Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƙasar Nijar, ci gaban da yi yawa a cikin ƙasar Nijar, alhamdulillah. Kullum za ka ga ci gaba an same shi nan da can. Gwamnatin ƙasar Nijar ta kori kamfanin Australia wanda yake haƙo da zinariya. Kun san zinariyar Nijar, tun shekaru aru-aru kamfanin ƙasar Australia yake haƙo shi, sai ana ɗoke zinariyar Nijar ana kanta ƙasashen waje kamar su America, kamar su Faransa, kamar su Dubai, can ake sarrafa ta. Nijar an bar ta matalauciya. To shugaban ƙasa ya amsha wannan kamfani, ya komo na 'yan ƙasa. Daga yanzu ba wani wanda zai zakkuwa ya gini zinariya ko ya gini wani arziki na ƙarƙashin ƙasa na ƙasar Nijar da suna a tahi da shi wani wuri. Zinariya sai dai a sarrafa ta cikin Nijar. Har yau kuma wani labari shi ma da ɗumi-ɗumin shi da mun jiya yanzu. Ƙasar Nijar ta hana hidda abubuwan da suka shahi météorite, kama iccen na aradu, dutsen nan na aradu, zuwa wata ƙasa, abinda aka sama doka hannu 8 ga watan 8 na 2025 kenan, jiya Juma'a. Wanda wannan abu da aka sace shi daga Agadas, wajen Agadas aka zage aka saida shi 5,3 millions de dollars kenan, miliyan 3.5 na dolar an sai da wannan météorite kenan. An sa wannan décret ne daga jiya domin a hana duk wani hita da hice da arzikin Nijar ana shiga wata ƙasa da shi ba tare da gwamnatin Nijar ne ta hita da wannan abu ba. Wannan muna farin ciki da wannan. Kuma kiran da nake yi ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani, ga CNSP duka baki ɗaya. CNSP, dole sai kun sa wani décret wanda zai hana irin ɓanna wadda 'yan Nijar muke yi. Wace irin ɓanna ce? Zaka ishe mutum duk wani ci gaban da ake samu cikin ƙasar Nijar bai hitowa ya nuna wannan ci gaba, ko da kana adawa da gwamnati. Ka sa abin da kake faɗa ma gwamnati, ka sa abin da kake faɗa ma ƙasarka. Wallahi tozarta ƙasarmu ne wasu suke nan gayi. Ya kamata a sa wani décret, duk wani mutum wanda yi kira da wata ɓanna, ko ya sa a tada tarzoma, ko ya sa a tada hankali cikin ƙasarmu ta Nijar, ko 'yan ta'adda su yi hari, ya zo ya ɗoka ya yi publier, ko kuma ya zo yana kiran ɓatanci wa ƙasarmu ta Nijar, kuma yana tayya masu kiran ɓatanci wa ƙasarmu ta Nijar, yana tozarta ƙasa, yana zagin shugaban ƙasa, yana zagin ƙasarmu ta Nijar, yana abubuwa wanda ba su dace ba a cikin ƙasarmu, ko ya kawo ƙabilanci, ko ya kawo magana ta ƙabilanci, ko ya kawo wani abu wanda zai hirgitsa mutane ya tada tarzoma. Ya kamata gwamnatinmu mai daraja Abdurrahman Tchiani, ku yi irin na Burkina. Duk wani mutum wanda yake kira ga ɓanna a cikin ƙasar mu ta Nijar, to a bashi bindiga iza ta da sojoji ya zo cikin daji. Wallahi na yi yaƙini, na yi imani da Allah, gobe ba zai komo ya yi wannan ɓatanci ba. A bar liƙe su, a'a, a ba su bindiga, a sa su su zo cikin daji kamar yadda Burkina take yi. Yau ban taɓa ganin ƙasar da take ci gaba kamar ƙasar Nijar, amma za ka ishe wasu 'yan Nijar, ai ba shine ake ce ma liberté d'expression ba, ba shine ake ce ma liberté de presse ba, ba shi ake nuna da cewa faɗin albarkacin baki ba. Faɗin albarkacin baki an sani babu ƙasa ta duniya wadda ba za a samu ɗan adawa ba. Adawa akwai irin ta alkhairi, akwai adawa baƙa adawa. Adawa ba a hana ta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mai adawa shi ma. To amma wace irin adawa? Adawa ka hito ka faɗi wani abu wanda ya ci ma tuwo a ƙwarya, ko kuma wani abu wanda yake so a yi, wannan shine kamata ka yi. Amma ka hito kana wani abubuwa, kana kiran ɓanna, ko kana zagin ƙasarka, ko kana zagin shugaban ƙasa, ko kana tada tarzoma, kuna tada tarzoma. Yau akwai su cikin Nijar, suna nan zamna, an san da su. Babu abin da suke sai magana siyasa, ba abin da suka sai tallan 'yan siyasa, ba abin da suke sai kiran bakan nuha a ƙasar mu ta Nijar, kuma an san su, ayi banza da su. Yau muna da ambassade ko ina cikin duniya. Duk inda ɗan Nijar yake akwai ambassadeur, muna da ambassadeur. Duk inda mutum yake, suwa kowace ƙasa kai ko an Europe, in an kasan da mutuwan na abin da yake kira, yana kiran abin da bai dace ba, a sa ambassadeur ƙin wannan ƙasa ya kirai shi, ya ja mai kunne. Idan bai ja mai kunne ba, to a ɗo doka wadda za a ba gawa kashi dan mai rai ya gani ya tsoro. Wannan shine kiran da muka ga shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wallahi kun ba da dama ne kowane ya hito sai ya faɗi banza da yohi irin wanda bai kyawu.
Akwai adawa, an sani adawa ana yin ta, adawa gaskiya ce, amma ba ka kira mu ƙasar ka sherin ba, ba kira mu ƙasar ka abin da bai dace ba a cikin ƙasar ka. Yau Nijar kin nan tamu ce. Cani shi ma wata rana ba shi ba ne ba, watar wani zai zakkuwa, kamar yadda Diori Hamani ya yi nashi lokaci, kamar yadda Seyni Kountché ya yi nashi lokaci, kamar yadda Ali Saibu ya yi nashi lokaci. Aka yi Conférence nationale en 91, Shehu Ahmadu ya yi zama président par intérim. Aka yi zaɓe na farko a cikin ƙasar Nijar, Mamman Usman ya zama premier président élu, wanda démocratiquement élu, wanda bayan shi Bare Mai Nasara ya zaka, bayan Bare Mai Nasara Dauda Malam Wanke ya zaka, bayan Dauda Malam Wanke Baba Tanja ya zaka, bayan Baba Tanja Salou Djibo ya zaka, bayan Salou Djibo Muhammadu Iso ya zaka, bayan Muhammadu Iso Bazoum ya zaka. Yau Cani ne a sama, shi ma wataran ba shi ba ne ba. Mu so ƙasar mu, mu yi mu ƙasar mu fata na alheri, ba mu kira mu ƙasar mu sherin ba. Wannan bidiyo na ina so ya game duka ko ina cikin duniya, ya game har Niger, har shugaban ƙasa ya ɗauki mataki ga irin abubuwan da aka yi. Trop c'est trop, ya kamata a ɗau mataki. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.